To tunda in zai yi hukunci akan mutuwan ɗaya daga malamin nasu, to zai yadda ne malamin ba zai yadda ba, to zai fasa ne, haka zai ɗauke shi. Don haka maganar su ba ta da ma'ana. Inda ba su mutuwa sai mu ce eh, waɗannan to maganar su akwai abin dubawa, tunda mutuwa ba ta isa ta ɗauke su ba. Amma tuni mutuwa ta ɗauke su ta wurgar rami, ya kuma za a ce Allah ba zai zartar da ba sai da yaddarsu? Wannan dai maganar Yahudi ce kawai. Don haka waƙila lahum khuzu ma atainakum min at-taurati biquwwa, ku bi abinda aka ku riki abinda aka sauka muku na at-taura da ƙarfi, ai bi jidd wa ijtihadin, da gaske kuma da ƙoƙari, wa sabr ala awamirillah, da haƙuri akan umarnin Allah da ke ciki. Wadhkuru ma fihi, ku karanta ku tuna abin da yake cikin wannan littafi, ai ma fi kitabikum, wato abin da yake cikin littafin ku, bi an tatluhu, kuna karanta shi, shine ma'anan haka, wa tata'allamuhu, kuna karanta shi kuna koyan shi, la'allakum tattaquna, sai ku samu tsoron Allah da haka, wato ma'ana za ku samu tsoron azabullah wa sakhatihi, tsoron azaban Allah da fushin shi, in har kuna karantawa kuna aiki da dokokin. Au litakunu min ahli taqwa, ko kuma fasara ta biyu, ku kasance daga masu taqwa, shine la'allakum tattaquna, sai ku zamo cikin masu taqwa, ko kuma la'allakum tattaquna, wato za ku ji tsoron azaban Allah da fushin shi. Na'am.
فبعد هذا التأكيد البليغ توليتم وأعرضتم، وكان ذلك موجبا لأن يحل بكم أعظم العقوبات، ولكن لولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
طيب، فبعد هذا التأكيد، bayan wannan ƙarfafa magana da aka yi, lallai ku bi abin da yake littafin ku da ƙarfi da sauransu. Duk da wannan albaligh wanda ya kai matuƙa, a ɗaga muku dutse a ce lallai ku yi kaza, kuma tawallaitu, da hakan fa sai da suka juya baya. To wanda zai ma Allah haka, in yana ta mutane taurin kai a duniya, ai kun san dama gidan shi ne. Wannan ɗabi'a ne, jininsu ne na Yahudu, jininsu ne taurin kai. Duk da haka suka juya baya, wa arattum, kuka kauda kai, wa kana zalika mujiban li'an yahilla bikum a'zam al'uqubat, wannan ya wajabta Allah ya zubo muku mafi girman uquba. Walakin laula fadlullah, amma bai kuma zubo muku babban ya gama da kuɗin ba, sai ya dan jinkirta muku. Shine laula fadlullahi, da ba din falalan Allah ba, wa rahmatuhu, da rahmar Allah, to lakuntum min al-khasirin, da kun zama cikin asararru. Tuni da an gama da kuma an mance an yi wata kabila wai ita Bani Isra'ila, da an mance, kamar yadda aka mance an yi Adawa, aka mance an yi Samudawa, ai su ma taurin kan ne. Ga taguwar Allah, kar ku cutar da ita, ku batta ta sha ruwa, daga dutse fa ta fito, kuna gani ba al'amarin wasa ba ne. Amma aka samu wani ashqaha, wani mafi shaƙiyanci, mafi taurin kai da jara'a, ya je ya soke ta, ya kashe, ya kashe ma Allah taguwar shi. Shi ne suka jawo fushin Allah, Allah ya gaba da su gaba ɗayansu. To su ma waɗannan sun cancanci haka, amma saboda rahamar Allah da tausayi. To mu ma masu wa'azi na yawan faɗi, a yau duniya an cancanci a yi mana haka, saboda mun zo da zunubin da ba a mayi da irin na maɗigo da luwaɗi da ya yawaita yanzu ko ta ina, aka zamar da shi ado, shirka da sauransu an zamar da shi ma tauhidi da sunan addu'a da wasu abubuwa wannan. To amma annabi ya roƙan mana abubuwa uku, aka karɓi biyu, amma aka ƙi karɓan ɗaya. An karɓi biyu, an ƙi karɓan ɗaya. Kar a halakar da mu da fari, ba an karɓi wannan. Ba za a halakar da mu da yunwa da rashin ruwa, rashin abinci, rashin kaza don mu ƙare wannan an abin nan. Haka kuma wannan fushi da za a halakar da mu irin wannan halakar da ake musu waɗancan nan ma ba za a mana ba. Kar a halakar da mu da adawa a tsakaninmu, to shi ne ba a karɓa ba. Wannan ba a karɓa ba. Kullum haka za ka ji tsakanin musulmi adawa ake yi, wasu bi haƙƙihi, wasu bi ghairi haqqi.
To wannan ya yawaita, yakan kai a ɗau makami. Ya faru tsakanin iyayenmu wanda ba mu san ji sai in dalili ne ya bijiro. Sahaban Annabi sallama kenan, an yi wannan tsakanin sahabai biyu manya, Ali bin Abi Talib da kuma Muawiya, an yi wannan kuma an zubar da jini, an kashe-kashe. Ba yadda muka yi, ya faru ya faru, amma mu ba ma cewa mun shiga mun ɗauki gefe ɗaya. Shine mawqifin Ahlus sunna. Ahlus sunna kullum suna tsara jama'a ne, a tafi a jama'a. Ba mu cewa muna goyon bayan wannan, ba mu goyon bayan wannan. A faɗa ne, saɓani ne tsakanin iyaye. To kuma Allah ya taimake mu ya wuce, tunda ya wuce shi kenan, a koma asali kafin saɓanin. Shi yasa ake karɓar hadisin nan da nan, ‘yan nan ana karɓar iliminsu, ‘yan nan ana karɓar iliminsu. Ya riga ya wuce. To amma a yau sigan da ya zo shi ne za a ga adawa da ƙiyayya wanda shaidan yake sabbabawa a zuci. A ce a dawo asali a bi sunna, sai adawa da ƙiyayya ya zo. Wannan zai takura mana, zai hana mu walwala, wannan zai kuntata mana, wannan ya cika tsaurin ra'ayi. Kabar kowa ya miƙe ƙafa, kabar kowa ya shakata. Ka ce wannan haram, wannan ba daidai ba, wannan kaza, to sai ga adawa ta shigo. Wannan adawa ce da shaidan yake kawowa, wannan ba zai kare ba. Haka na al'ummar take. Wannan an riga an zartar. To wannan da kifar da mu, an riga an danne mana wannan alkawari, ba za a kifar da mu ba, alhamdulillah. To su waɗannan da ba don wannan falalar ta Allah ba, tuni da sun zama cikin asarar ruwa, an gama da su. Na karanta.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين، فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Har ila yau dai Allah yana ci gaba da gaya mana al'amarinsu, ya ce wala qad alimtum, ku dai bani Isra'ila kun sani, lalle kun sani, allazina atadaw minkum fi sabti, waɗannan da suka wuce iyaka, kuna da labarinsu, duk da ba sunan da ake magana da su ba ne, kakanninsu ne, bi ma'ana kuna da labarinsu wanda suka wuce iyaka a ranar Asabar. Ranar Asabar, ƙadiyar ranar Asabar, abu ne ya faru ranar Asabar, shi yasa aka ce fi sabti, fi sabti, wato wannan Asabar ɗin sananna da kuka sani. To lallai ku kun san abin da ya faru a wannan rana. Faƙulna lahum, sai muka ce musu su kakanninku, kunu qiradatan. Duk da Allah ba yana da walaula menene fadlullahi wa rahma, da ba dan falalan Allah da rahman shi ba da ku zama cikin asara. To ku fa sani kakanninku fa mun musu haka, muka ce musu su zamo birai, birai khasa na kaskantattu, biri dai da ka sani biri. Haka Allah ya zama da kakannin nasu wanda suka ƙi jin magana ranar Asabar. Da haka ƙin jin magana nan naku da Allah yake ta kau da kai yake ƙyale ku, ba wai don gazawa ba ne, ya yi mu kakanninku haka, kuma zai iya, amma rahama da tausayi ne ya sa bai yi muku haka ba. Kawai mu riƙa ɗaukan darasi mu gare mu. Sai ya ce faja'alnaha nakalan, sai muka sanya wannan zamar da su birai da aka yi nakalan, wato darasi shine nakalan. Aka sanya shi ya zamo darasi gare mu, mu na baya kenan, mu mu ɗau darasi a wannan lima baina yadaiha, da waɗanda suke a wancan lokacin da biran suka faru, wato a zamanin da aka yi biran, a zamanin da aka zamar da mutanen birai. To waɗannan su ne baina yadaiha, waɗanda suke wannan lokacin, su su ɗau darasi su tukunna. Wa ma khalfaha, da mu kuma kenan mu na bayan zamanin, wanda muka zo bayan lokacin da aka zama da su birai, mu ma mu ɗau darasi akan wannan abin da ya faru da su. Sannan kuma wa mau'izatan lil muttaqina, kuma ya zama wani wa'azi gamsasshe, ya zo da nakira mau'izatan, Lil muttaqina, wani wa'azi gamsasshe ga mutane masu tsoron Allah. Wato azamar da ɗan adam biri, ai wannan babban wa'azi, Allah mai iko ne akan haka. Sai dai a kula, waɗannan biran sun mutu, ba su ne biran yau ba, saboda wasu sun ce asalin tarihin biri kenan. Waɗannan masu taurin kan daga biri yana ƙiriniya, a ce ai asalin tarihin shi ma taurin kai suka ma Allah aka zamar da su haka. Ya zo cikin hadisi su waɗannan an kashe su. Sun zan wato zai iya kashe su nan take, amma bai kashe su ba sai ya zamar da su birai tukunna don mutane su gani. Amma ala sauke, ga kakanka, ka san shi, kakanka ne wani, sunan shi wane wane, yanzu ya zama biri yana ta ƙara yana hawa dutse. Don ya zama wa'azi, ga abokinka, ka san shi, abokinka ne wannan, kuna harka tare, yanzu yanzu fa ya ce mini zai tafi wurin nan, na ce mai karya je, yanzu gashi can yana ƙara a bishiya. Kaga wannan wa'azi ne babba. Mutum ne mutum sosai, amma kuma yanzu ya zama biri. To wannan Allah yana da irin waɗannan ayoyi. Don kaga ko mu a cikin addini aka ce mu riƙa sallah mu daina kallon sama, masu kallon sama su yi hankali ko ba za su dawo da ganin su ba. Kana sallah kana kallon sama, to ta yiwu Allah ya riƙe ganin. Inda za ka sa goshi na aka ce ka kalla, to kana kallon sama Allah zai iya riƙe ganin. Don haka har yanzu Allah yana yin irin wannan azaba na sauri in ya so, nan take sai abu ya faru da mutum, nan take abu ya faru da mutum. Don haka Allah yana kusa, yana ji, yana gani. In ya hana ka hannu kawai, in ya hana ka hannu, komai zai iya faruwa kowane lokaci. To wannan bari mu ji mai malam Sa'adi yake faɗi rahimahullah. Ai
أي ولقد تقرر عندكم حال الذين اعتدوا منكم في السبت، وهم الذين ذكر الله قصتهم مبسوطة في سورة الأعراف في قوله: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت، فأوجب لهم هذا الذنب العظيم أن غضب الله عليهم وجعلهم قردة خاسئين حقيرين ذليلين.
Malam ya ce, walaƙar taƙarrara, abin da ake nufi shine taƙarrara inda kuma halatu allazina atadaw minkum fi sabti. Ai ya tabbata a wurin ku kun san halin waɗannan da suka yi ta'addanci ranar Asabar, suka wuce iyaka. Dan asalin kissan kama kifi ne aka ce musu kasi, bi mana aiki umuman ranar Asabar, sai suka zo wannan kama kifi aka hana su, shi kuma cewa kada su kama wannan kifi a wannan rana. Sai kuma Allah ya jarrabe su, sai ranan ya fito da kifaye manya masu kyan gani, wanda duk wanda ya san kifi zai so ya kama wannan. To kuma rana Asabar suke ganin su suna zuwa suna yawo a bakin ruwa. Sai suka riƙa yin dabara kenan, suna zuwa suna kama su, suna tare su, sai su zo wai ranar Lahadi su kwashe. Sun riga sun kama ta ran Asabar, sun kwaso ne ranar Lahadi. Tun da an hana su ranar Asabar, to ranar Asabar bai ma kamata su je ma inda za su ji fitina ba. Don haka bakin rafin ma kar su je kawai. Garinsu na bakin ruwa ne, a jikin gefen ruwa yake. Don haka sana'arsu kenan kama kifi. Nan ne suka dogara, nan suke samun abincin kuɗin shiga da sauransu. Don haka fitina ce babba su ga manyan kifi da za a samu kuɗi mai yawa da su, amma kuma ba za su je su kama ba. Haka kawai Allah ya sa musu doka ya ce kar a yi ranar Asabar ɗin. Jarabawa ce ba. Sau nawa mu abubuwa da ake hana mu, an ce kar mu, amma sai mu tawili. An ce kar mu baro-baro, kada mu, amma sai mu ta tawili. Ce to ai kaza, to ai kaza, ai babu wata doka da ba ta da to ai ɗin nan. Hana jarraba mu ne a gani, za mu tsare ko ba za mu tsare ba. To ai dan yanzu ya za mu shiga misalan abubuwan da aka hana mu, muna cewa to ai kaza, mu kuma muna aikatawa, ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ko ta ina, cikin gidaje, wurin ayyukanmu,